Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
'Yar amana ce ni fa, 'yar amana ce ni.
Wayyo Allah, na shiga uku.
Wallahi na baki tsoro, ashe da mun kina da tsoro?
Hanifa, suke kashe mutum. Daman kina nan?
Ina nan, daman na faɗa. Sannan na tsoratar da ke biki tsorata ba, na ce to yau sai na tsoratar da.
To daman ranar ai bashi kika ɗauka, yau kuma sai na rama. Yanzu ma me ya kaki nan ne?
Mami ce ta aiko ni ta ce wai ki haɗa mana abinci akan dining za mu love.
To shikenan. Ki je ki gaya mata the food is ready.
Okay.
Kaito manu gita ba jangel Amadu Bobo kan waraya a wari na da da magalausa a wari na rumbuyan na dadda a wari na sumfuten na dadda kaito to mi daga sedda mi daro sedda mi wawata yaadu mai lofe. Kaito manu gita ba jangel Amadu Bobo kan waraya a wari na da da magalausa a wari na rumbuyan na dadda a wari na sumfuten na dadda kaito to mi daga sedda mi daro sedda mi wawata yaadu.
Ijan.
Wannan irin dariya ne haka? Kaga ko yanda kake ta wani wage baki kamar zai yage?
To yar amana ba dole ba. Ai idan dai na ganki da kwano, na san dahuwa ce a shike, kuma dahuwa musamman irin taki yar amana.
Ni da na san ka idan ka idan abinci.
Satiyan yawo.
Gashi nan sai kai ta yi, amma fa ka sake ka kware.
Babu komai yar amana.
Ai ina Abu direba?
Abu direba ya fita ya tafi gida. Saboda Alhaji ya ce mashi ba zai fita ba yau, yau bacci zai yi, shine shi ma ta zai je ga iyali.
Yau dai ka ce zai je ci abincin amarya.
Allah sarki yar amana, ai yana da gaskiya. Allah sarki Jume, ni yanzu Jume tana can tana jira na. To, Jume ku yi haƙuri. Ina nan ina nema mana abin da za mu ci, amma in Allah yarda da sallah zan zo in ganku.
Hai, wannan aikin naka yana cutar da Jumi. Yanzu a ce kusan shekara ɗaya kana aiki baka je kaga iyalanka ba, iyalanka ba su ganka ba.
To yaya za a yi yar amana, ni dai ba zan shiga daga ciki. Ke san mu Fulani muna da fulaku, yanzu ba mamaki wani yana sama yana leko wani zai gano mana.
A dai ci lafiya.
To yar amana.
Bari dai in gama cin abincin nan. In ce in kai ma yara kuɗin makarantarsu. Ai Allah na. Yanzu in baccin Allah ya sa ina aiki gidan Alhaji. Da ina zan samu inda zan ci da yaran nan marayu ga su su huɗu. Ga kuɗin makaranta, ga abinci. Wannan ba Allah, Allah ya saka mai da alheri. Allah ya biya mai buƙatar shi na alheri, shi ma Allah raya mai 'ya'yan shi.
Ai da in sauri in gama.
Abu wannan kayan an hutu ina za ka kai mu?
Faruk, ina kake so?
Ni dai Saudiya nake so in je, zan yi umara muku addu'a.
Ni kuwa Egypt nake so, wurin pyramid ɗin nan da aka kai mu bara.
London Bridge. Ya yake amsa fuska?
Ba cikina ne yake min ciwo.
Kai.
Yaya ne?
Yaya
Wai kuma cikina zai fashe.
Kai tsaya.
Abinda za a yi, bari mu je
wasu. Alhaji, ma ciki na kan.
Nake gani kuma.
Ciki na kaɗa.
Hajiya.
Haka bari in je in duba ruwan nan ko ya tafasa. Bismillah. Mubarak! Mubarak! Faruk! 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 Me ya faru da ku? Me ya same ku? Hajiya!
Kai dai wallahi in dai aka ce mutum dan ƙauye ne ba zai taɓa wayewa ba wallahi tallahi. Ai taimaka wanda ka tsaya ka gina mutane wannan.
Yaya! Yaya! Yaya!
Haba Sadiya. Me yake faruwa ne?
Ina tambayar ka, me matsayin Sadiya a wannan gidan? Tun da na zo nake magana ta ita amsa mu.
Ni ma tun da na zo nake mata magana ta ki ta amsa. Ba wani alaƙa da ita muke da ita ba, kawai in riko ce a gidan nan.
Ba ita ke dafa abincin da ake ci a gidan ba?
Kusan kullum ita take yin girki. Ita kuma take da girka wannan ɗin da suka ci suka mutu.
Ki gaya mana gaskiya. Ke kika girka wannan abincin? Me kika zuba masa a ciki suka ci suka mutu? Ko kuma a'a wani ne ya saki?
Wai na ya kake yin wannan magana da Allah da Annabi?
Ka daina shiga aiki na. Stop. I'm sorry, dala kan shiga aiki na. Yawwa. Kun yi compiling ɗin report ɗin?
Yes sir.
Constable.
Sir.
Ka tsaya bakin gate. Ka duba duk wannan crime scene ɗin, kar ka sake kowa ya shigo cikin nan wajen.
Okay sir.
Ka ji ko?
Okay sir.
Kar a taɓa komai a cikin gidan nan.
Okay sir.
Ka tsaya daga bakin gate.
Okay sir.
Ka ji ko?
Okay, sir.
Kofur.
Yes, sir.
A kawo ambulance.
Okay.
A saka wannan gawawwakin a cikin baki ɗaya.
Yes, sir.
A tafi da su hospital saboda doctors su duba su, saboda a ga me aka yi musu dan a cikin nan autopsy ɗinsu.
Okay, sir.
A bayan labai. Waya ga abu kuna gani kiri-kiri guba aka samu suka ci, kana maganar wani autopsy.
Stop! Stop! Na gaya maka ba na son irin abin da kake min. Ba na son civilian ya ringa shiga aikina. Why kake shiga aikina? Kar ka ƙara. This is the last one I'm giving to you.
Rabi'u, ka yi haƙuri, kada ka sake cewa komai. Na san za ka iya yin komai ba cikin hankalinka ba.
Go on your duty.
Okay, sir.
Yunusa!
Allah da kaji kuwa.
Yunusa!
Kai! Allah ba za a siyar ba.
Wallahi yau ba abin da zan siyar a shagon. Ka tafi mana!
Haba Yunusa, haƙuri kawai za ka yi. Abin da ya faru ya riga ya faru. Amma dai wannan al'amari ya yi matuƙar muni. Allah bai shi kyauta.
Ka bari kawai Usman. Wallahi tun da nake a rayuwa ta ban taɓa jin baƙin ciki irin na yau. Mutumin nan duk abin da ake amfani da shi na kayan masarufi a gidansa a nan gurin ake zuwa a karɓa. Bayan haka in jari na ya samu taɓuwa ko aka samu wata matsala, wallahi tallahi mutumin ne shi yake tura ni. Ba wanda ya san wannan sirri. Kai!
Kai, wannan yarinya an yi muguwa azzalima.
Kuma tsinanniya ba? Ai babu hukuncin da ya dace da ita, illa a fille mata kai. Kawai.
Ni fa akwai wani abu da zuciyata take raya min dangane da al'amarin nan. Ni kuma har yanzu zuciyata ba ta yarda da cewa yarinyar nan ita take kisan nan. Domin ina shiga gidan ina ganin irin rayuwar da suke yi. Yarinya ce mai ladabi, ga kunya, ga tsoron Allah. Babban abin da yake bani mamaki bai wuce yadda ake alakanta kisan da ita yarinyar nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi da za a bani dama, na rantse da Allah a bani dama ni ce a kan gaba gaba wajen kashe yarinyar nan. Wallahi bayan na kashe ta kuma wallahi in an kawo gawar dan iya iban ƙasa in watsa akan gawar sannan in tofa mata yawu.
Binta, ki daina ɗaga murya.
Allah sarki yayayya.
Ki daina ɗaga murya, kin ga wanki yana waje tare da mutane. Hanna ta riga ta riga mu gidan gaskiya. Duk wanda ya kashe ta, wacce ta kashe ta kuma Allah zai saka mata. Ita da Allah, ki yi haƙuri, gare shi muka zo, gare shi za mu koma. Allah da Allah zai mana.
Yaya zan yi da rayuwata yanzu? Yaya abu zai yi yanzu? Komai a gidanta muke yi, cinta da shanta duka a gidan muke yi, har in ta ɗauki albashi ta kan mana sutura a ciki, Alhaji ya kan mana ɗinkin sallah. Yanzu yau gashi ba yaya za mu yi da rayuwar mu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba yaya ta babu Alhaji, yaya zan yi da rayuwata?
Ki daina kuka, ki daina ɗaga murya.
Assalamu alaikum. Abba, Abba, ana ji murya ku ne na
Yaya? An kawo ƙawarta ne tana ina?
A'a, gawawwaki suna asibiti, ana binciken musabbabin mutuwarsu. Kuma idan likitocin sun gama binciken sun ba 'yan sanda da lauyoyi, za a dawo da gawawakinsu a yi masa sallah. To fa amma mu za mu je mu ɗauko 'yar uwanmu a kata ƙofa gida a yi mata sallah a nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma abin da aka tabbatar an yi waya, an tabbatar cewa guba aka ba su gaba ki suka mutu tukunna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai karki gaggawa Sadiya, ai dole ke ma sai kin mutu. Ai duk wanda ya kashe wani shi ma sai an kashe shi. Sergeant, zo ka mai da ta sel.
Ku harbe ni na mutu ko ku bani guba na mutu kamar yadda suka mutu. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah.
La ilaha illallah. Wasan nan naku in kuka kama ba ku jin ko kun gaji. Ba ku ma jin gajiya ku. Kun san baban ku yana ciki kuma bacci yake. Kuma kun san ba ya san hayaniya. Saboda haka yanzu ki ɗauke su ku yi waje da su. To wa zan ba ƙwallon?
A'a, a'a, ni za ba gaskiya.
Ga ƙaramar ku.
Faruku, idan kin ji an she kusen, nama kenan.
Kusa na ma.
Kusen.
Rago fa ko tunkiya?
Rago sunan shi Jaudiri, tinkiya Mbala, ko ka ce Mbala ko Bala, forgotten on, duk ɗaya ne.
Bala.
Ai ka gani Faruku, na gaya maka, ka hakura ka ƙyale mu yaren mu, kai ma ka je kai ta yin naka tunda kinga kina yin Hausa kuma ana koya miki Turanci, ki riƙe guda da ki bar mana namu mana Faruku.
Ka gaya mun sunan rago.
To yanzu idan na gaya miki sunan rago shikenan. To rago shine Jaudiri. A fami ko?
Jaudire, tunkiya kuma Mbala.
Faruku, na gaya miki ki bar mana yaren mu ba za ki iya ba.
Anti, kun ga kullum ku kuke hana ni karatu a nan wurin.
To kai ka zo mu je ka yi lesson ɗinka mana, amma ka tsaya kana koyon Fulatanci kai da ba Fulatani ba.
To ai duk ilimi ne.
Yanzu duk ba wannan ba. Ka zo mu je cikin gida, Abba yana kiran ka.
Kafin in tafi ka gaya min sunan shayi da biredi.
To kanka waɗi kanka. To Faruku, kin ga shayi da burodi forgotten on duka duka ɗaya ne. Ki kira shi da shayi da burodi.
Duk dai sun kwaikwayi irin Hausanmu.
A'a, to kuma Hausan ma ai su ma barayi ne. Tunda a shayi Larabawa suka ka shayi ko? Sannan biredi na Turawa ne. Ka je idan kun gama duk abin da za ku yi ka dawo sai mu ɗora. Kin ji ko?
Zo mu tafi.
Kin ji ko Faruku?
Kai, waya kuke musu dariya ne? Eh? Neman ilimi ya zama abin dariya?
In ban da abun faru. A ce ka zauna ka cika littafi da kalmomi na fulatanci, ai da larabci ne ma watakila da yanzu ya haddace su. Sai fama ike duba ka gani.
Kuma ɗaura da su kaji, kuna wasa da wannan yara. Eh? Wataƙila ba ma wataƙila ba so yake gaji kakanninsa don kin san mu jikokin Fulani ne.
Allah ya ba da sa'a.
Amin amin, yi abin ka kaji. Duk yaren da ka ga dama ka koya. Ko da yaren aljanu ne.
Haka dama aljanu suna magana, ya ba ma jin su?
A'a, suna magana mana. Wataƙila ma yanzu nan za su kira sunan.
Za ka tsorata min ita.
Abba ba na so.
Ka gani ko? Ta zo tana firgita da daddare ba wani abu.
Faruk, me yasa baka faɗa wa baban mai har ɗaya koya maka ba?
Abba,
Wai menene?
rago sunan shi Jaudire da Fulatanci.
Sunan rago mene? Jaudire.
A ayo kuma kai jikar Fulani.
Ita kuma tunkiya Bala.
Eh, Bala. Tinki to kun gani har ya fara. Kwanan nan zai zo ya ɓadda ku gaba ɗaya ku ne dariya.
Ki mana shiru, mu za ki wa hauka? Ki ta mana ihu cikin dare.
Ni ku ƙyale ni, ku kashe ni, don Allah ku kashe ni in huta, ku kashe ni. Wannan wani
Ni ina mamakin irin wannan aikin naku, barista. Akan me zaka ɗauka mata lauya? Yarinyar nan ta riga ta ambata ita ce wannan laifin. Ni ina ganin kamar kana shirin tura ta ne ga hanyar da za a yanke mata hukunci.
Ai hakkinta ne a bata lauyan da zai tsaya mata. Ta haka ne za a tabbatarwa da jama'a cewa an yi mata adalci. Saboda haka aikin mu ya gada. Kuma ko da a gaban jama'a ta aikata kisan kan, to dole sai an bata lauyan da zai nema mata sassauci akan hukuncin da za a yi mata. Don ta yiwu akwai ɓoyayyar dalilin da ya sa ta aikata kisan.
Ko?
Yes, of course. Kuma ko da a ce ma ita ta aikata kisan, ka san dole ruwa baya tsami banza. Ta yiwu dalilin kisan ya wanke ta daga zargi. Kaga kenan maimakon a kashe ta, sai ga an yi mata ɗauri na wasu shekaru. Balle ma tun da babu cikakkiyar shaida mai rai ko kuma mai idanu, kaga kenan har yanzu zargin ta ake yi. Da haka ina so a haɗa da ita kamar yadda doka ta tanada. Kuma zan duba lafiyarta domin tabbatar da cewa ba ku azabtar da ita ba, tunda har yanzu ba a kama ta da laifi ba.
Ok. Ko mu ma za ka gurfanar da mu a gaban kuliyar ne?
Kware kuwa, sai dai idan ban ga abin da zan gurfanar da ku ɗin a jikinta ba.
Shikenan, ai ba za ka gani ban Allah ya yarda.
Sunana Barista Tahir Suleiman. Ni lauya ne mai kare haƙƙin ɗan adam. An turo ne domin na kare ki daga zargin da ake miki na kisan Alhaji Sunusi da iyalansa da kuma hadimansa guda biyu. Da fatan za ki bani haɗin kai.
Na faɗa muku, kada ku ɓata lokacinku wajen yi min wayo ko dabara wajen kama ni da laifi. Na riga na amsa laifina, na yadda. Don Allah ku yi min da hukuncin da ya kamata.
Ba batun a yi miki hukunci ba ne kin yarda. Sadiya.
Na'am.
Na koyi wannan aikin ne domin na nemi aljannata, na kuma kare haƙƙin mutanen da ake zalunta, da waɗanda suka taka sahun ɓarawo, da kuma waɗanda aka kama su basu ji ba, basu gani ba. Don haka ina so ki faɗa min gaskiya. Shin da hannunki aka aikata wannan kisan?
Sai dan ni ma ina son in bi su, saboda ba zan iya rayuwa da tunanin irin mutuwar da suka yi ba.
Me dangantakarki da gidan Alhaji Sunusi?
Ni amana ce a wajensa. Tun bayan rasuwar mahaifina, aka damƙa amanata a hannunsa. Ya bani dukkan gata. Ba zan taɓa manta da irin karamcin da ya mun ba. Bai bambanta ni da sauran 'ya'yansa ba. Matarsa ta riƙe ni tamkar 'yar da ta haifa. 'Ya'yansu kuwa kamar tare aka haife mu.
A hakan kike so ki amsa laifin ke ke kashe su ke ma a kashe ki? Lalle ko za ki mutu ki bar wa duk wanda ya san ki abin kunya. Kuma a riƙa tsine miki, ana miki kallon wanda ta ci amanar wanda ya riƙe amanarta. Haka kike so? To ni na gani kamar hakkinki ne ki ba da dama a yi bincike don a kama wanda ya aikata wannan kisan, ko don a saka wanda ya riƙe ki.
A kullum ke ke dafa abinci a gidan?
Kusan kullum ni ce, saboda ina hutar da Hajiya daga yawan yin ayyuka. In dai ina gidan ni ce nake girki.
A gidan kike cin abinci?
Komai na a gidan yake, ci na sha na duk a gidan yake.
Kina duk lokacin da yake girki, kikan ci abin da yake girka ko?
Nakan ci duk abin da na girka.
Good. To bincike ya nuna mana cewa a ranar da kika girka abincin da ya kashe mutane guda bakwai, Alhaji Sunusi, iyalansa da kuma hadimansa, a ranar baki ci abinci ba. Kuma an yi bincike kaf gidan ba a samu wani abincin da yaka ajiye wanda za ki ci. Za ki iya gaya wa kotu dalilin yin hakan?
Ranar da abin ya faru, ranar Alhamis ne, kuma.
Kuma duk ranar Litinin da Alhamis ba na cin abinci daga ketowar alfijir zuwa faɗuwar rana.
Saboda me?
Saboda a wannan ranakun ina yin azumi. Wannan shine dalilin da yasa ban ci abinci ba a ranar da abin ya faru.
Wa ya miki cefane a ranar?
Ni ce na je kasuwa da kaina.
Idan kina girki, akwai wanda suke taya ki?
Babu.
Wajen rabon abinci ba? Akwai wasu wanda suke taya ki rabon abinci gidan?
Shi ma babu.
Ya mai girma mai shari'a, Sadiya da kanta ba ta so ta wahala da shari'a domin ta aikata abubuwan take so ta aikata. Shi yasa daidai take ta karɓi duk hukunci take so ta karɓa. Idan an yi la'akari da abubuwan ta faɗa a nan kotu, daidai yake da abubuwan ta faɗa a police station na cewar ita ce ta je cefanen nan, ita ta yi girki na da kanta kuma ita raba abinci na da kanta. Don haka nake neman kotu mai alfarma da ke yanke wannan yariyar hukunci saboda girman laifin ta aikata na kashe mutane bakwai waɗanda ba su ci ba su gani ba. Na gode ya mai shari'a.
Lauyan da ke kare wanda ake kara, ko kana da ƙarin bayani ko tambayar da za ka yi a kotu?
Ina da shi ya mai girma mai shari'a, idan kotu ta bani dama.
Kotu ta baka dama.
Ya mai girma mai shari'a, na samu lokaci na gana da makwabtan Alhaji Sunusi. Kuma na yi musu tambayoyi da dama a ciki har da matan aure da kuma yara ƙanana. A cikin wanda na gana da su, suna mamakin yadda Sadiya Mustapha za ta aikata wannan laifin da ake zarginta da shi. Waɗanda suka bani labari sun bani labarin irin shakuwar da ke tsakanin Sadiya Mustapha da yaran Alhaji Sunusi, wanda ba ta iya cin abinci har sai sun ƙoshi. Kuma iyayen waɗannan yaran suna yabanta saboda kyawun halayyarta da kuma tsoron Allah. Sadiya mace ce mai son karatu da yawan ibada. An taɓa bani labarin cewa mai gadin gidansa ya taɓa kashe ɓera a gabanta, wanda a wannan ranar wuni ta yi tana kuka. Sannan ta ɗauki kwanaki ba ta magana da wannan mai gadi, saboda zaluntar wannan ɓeran da ya raba shi da rayuwarsa, irin rayuwar da kowa yake kwaɗayi. Da wannan nake roƙon wannan kotu mai alfarma ta kuma bani lokaci mai tsawo domin in je in farauto hujjojin da za su taimaka wajen wanke wannan baiwar Allah akan laifin da ake zarginta da shi.
Look barista, kotu za ta baka dama na ɗan takaitaccen lokaci saboda muhimmancin da shari'an da yake da shi a gabanta.
Na gode ya mai shari'a.
Sakamakon girman laifin da aka aikata na kisan kai da muhimmancin da shari'an da yake da shi bisa ga kawo shaidu, kotu ta karɓi ƙorafin shi lauyan da yake kare wanda ake kara, ta ba da sati 2 don dawowa don ci gaba da wannan shari'a. Sannan kotu ta ba da umarnin da a tafi da Sadiya gidan kaso har zuwa wannan rana.
Sai kin yi tunani sosai, kuma sai kin rage tunani, sannan za ki taimaka wajen gano wannan al'amari akan mutuwar waɗannan mutanen. Babu mamaki akwai wata kalma guda ɗaya tak da za ta iya fitowa daga cikin bakinki wanda za ta iya warware komai lokaci guda. Idan kuma juyayi da tunani suka hana ki, to za ki cutar da kanki. Sannan kuma za ki bar wa kanki mummunan tarihin da wata rana za ki ji ana magana a kanki a duniya cewa wata 'yar marigayi ta kashe mutanen gidansu gabaki ɗaya, iyaye, 'ya'ya da kuma hadimai.
Iya abin da na sani zan faɗa. Amma kada ka ga ina ƙoƙarin kare kaina daga mutuwa ne.
Lokacin da aka bani kaɗan ne, don haka sai kin zurfafa tunani wajen bankaɗo min Waɗansu mutane da kuka taɓa samun saɓani a rayuwarki da sunan kusa, wanda kuka yi musayar yawu, ko kuma har ta kai ga baiwa hammata iska, ko kuma in ce ta haifar da barazana a tsakaninku.
Allah ya sauwaƙe. Ni babu wanda zai taɓa shaida ta na taɓa faɗa da shi. Ko da a waya ne, ballantana hannu da hannu. Subhanallah.
Na faɗa miki fa sai kin zurfafa tunani sosai. Saboda ko da a ce hakan ba halayyarki ba ne, na tabbata a rayuwa ba za a rasa wata wanda za ta tone ki da rigima ba, ko da a ce ba za ki kula ta ba.
Sai dai wani al'amari wanda na ɓoye a matsayin sirrina. Don ba na son kowa ya sani. Don kan ya haifar da saɓani tsakanin 'yan uwa na jini.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ɗan da zuwa.
Hello, sannu. Na ji gidan shiru ko yaran masa.
Eh wallahi duk sun fita sun kai ziyara gidan Aminu Abu, amma ai ba su jima da fita ba.
Okay. Yana kina gudu na sai ka ce ba wani ɗan uwanki ne mutum ya zauna kusa da ke ba.
To ai na ga kai namiji ne kuma ni mace ce, ai bai dace ba zama kusa.
Kina da kyau Sadiya. Amma me yasa baki taɓa kawo min ziyara ɗakina ba? Abinci ma sai da ki turo yaro ya kawo min. Yaushe za ki raka ni sayayya saboda ina son irin wannan sarƙar ta wuyanki.
Me haka Uncle Rabi'u? Ya kake ƙoƙarin kai hannu jikina?
Okay, it's okay. Shikenan. Kina so ki ce min namiji bai taɓa taɓa jikinki ba ne? Riyar banza mata da yawa sai ku ce ba a taɓa ku sai daga baya mutum ya gane babban ba haka yake ba.
In kana ƙaunar Allah da manzansa ka fita daga cikin ɗakin nan.
Sadiya ke magana a hankali wanda daga ni sai ke ne ba. Sadiya daga ni sai ke wallahi ba wanda ya san in shigo ɗakin nan sai. Sadiya ina son ki. Ki taimaka min yanzu ba tunanin ki ne hana ni bacci Sadiya dan Allah. Ki rufa min asiri babu wanda zai san mun yi wannan harkar shaf shaf sami da Allah.
Allah ya shiga tsakanina da kai. Ba za ka taɓa samun haɗin kai a gurina ba kuma wallahi idan baka fita daga cikin ɗakin nan ba, wallahi sai na yi ihu kowa ya shigo.
Ki magana a hankali mana. Ki magana a hankali a Sadiya dan Allah.
Sadiya lafiya me ya same ki?
Irin wannan mugun ihu hakan Sadiya.
Wallahi wani mummunan mafarki ne. Mafarkin ya ban tsoro.
Kamar baki yi addu'o'i na kwanciya bacci ba? Ga ayatul kursi da ilafi, ga falaki da nasu da zaki tofa duk ki shafe jikinki? Eh? Habba. Ko baki addu'a ba ne?
Shikenan, yanzu ki yi ƙoƙari ki yi addu'a hagunki da damanki, ki tofa, sai ki koma ki kwanta. Eh, ki dinga ƙoƙarin yi kafin ki bacci.
Yar amana ce ni, yar amana ce ni fa, yar amana ce ni.
Hanifa.
Na'am, uncle.
Shiga cikin gida ki ɗauko min lemo kwalba ɗaya da Allah.
Babu Fanta, sai dai Coke.
Kawo min bakin. Ji mana. Amma ina fatan jiya baki faɗa musu abin da ya faru ba ko?
Ban faɗa musu komai ba, amma dai ina son ka ji tsoron Allah.
Kin kyauta. Amma fa ina so ki sani jiya kin ƙona min rai. Sannan ni babu yadda za ka ƙona min rai ban bi wata hanya da zan rama ba. Duk hanyar da zan bi sai na bi na rama. Kuma na ƙona miki rai. Ran da cewar ba za ki taɓa manta da abin da ke kamar ni ba. Sannan ki sani in dai ne alƙawari sai na cika shi. Wannan magana ta zamanto tabbas a cikin zuciyarki, ba na so ki manta.
Ina son ka san wani abu, da Allah na dogara, kuma a gurinsa nake neman kariya. Duk wanda ya riƙe Allah a matsayin garkuwa, babu ɗan adam ɗin da ya isa ya samu nasara a kansa.
Gaskiya ne. Amma ina jin daɗin kallon da nake. Yawwa Hanifa darling. Na za ku je?
Zo Hanifa.
Daga wannan lokacin ya daina yi min magana. Ko da ya shigo cikin gidanmu yana dariya. Idan ya ganni sai ya haɗa ransa. Wannan kaɗai shi ne saɓanin da na taɓa samu tsakanin mutum, mace ko namiji. Ban sani ba ko lokacin yarinta.
Bayan wannan babu wani abu?
Yallaɓai, tun ɗazu fa nake tsaye a gurin nan.
To ai ni ban san mai tsaye da kai ba.
Lokacin ka ne yayi, ka duba agogonka ka gani mana. Na jira ne ban yi magana ba saboda a ƙarasa maka labarin.
Ba damuwa. Ah, to ni zan tafi. Amma ina zamanin zan iya dawowa gobe. Ki ƙoƙari ki rage tunani da Allah.
Tashi masa ka ƙasa.
Ai na yi mamaki da na same ka a nan ma. Saboda na je gidanka aka ce baka nan. Da na je gidan Alhaji kuma sai aka ce zan iya samun ka a gidan baki.
Ai kusan kullum sai na zo gidan bakin Alhaji saboda har yanzu akwai baki masu zuwa daga nesa. Dan yau ma wani bako aka yi zo daga Niger State, sai aka kira na waya. Bai daɗe tafiya ba kai ma ka zo.
Allahu Akbar. To Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu laifukansu. Allah kuma ya sa can ɗin ya fiye musu nan gaba ki ɗaya. Kamar yadda na faɗa maka, ni ne lauya mai kare Sadiya wadda ake zarginta da laifin kisan kan Alhaji da kuma mutanen gidansa.
Ai ba zargi ba ne, don ta faɗa ta tabbata cewar ita ta aikata haka. Kaga babu zargi a ciki kenan.
Haka ne, amma ni aiki na zai ƙoƙari wajen tono gaskiya akan wannan al'amarin. Ta iya yiwuwa ko da a ce da ta aikata laifin kisan kan, to watakila ba da saninta ta yi ba, ko kuma akwai wani dalili mai ƙarfi da ya tilasta ta ta aikata laifin kisan kan.
Barista. Da ba dan hakinka ba ne ya baka halak ɗin cewar mu zauna tare da kai, gaskiya da na sallame ka ka tafi. Mun raba cikin kwanciyar hankali. Amma na kana nema ka kai ni kwano, ba na so mai rabo baran-baran da kai. Dan me yasa za ka riƙa kare wacce ta kashe min yayana da iyalan shi? Wace irin tambaya za ka yi min? Me amfanin tambayar da za ka yi min?
Allah ya baka haƙuri a Malam Rabiu. Ba zuwa na in maka wasu tambayoyi ba. Kawai zuwa ne ka sanar da ni shin menene alaƙar da ke tsakaninka da Sadiya idan har akwai?
Babu.
Kana nufin ka ce min babu wani abu da ya taɓa shiga tsakaninku da ita wanda babu wanda ya sani daga kai sai ita sai kuma mahaliccinku?
Ita gaya maka.
Kar ka damu da abin da ta faɗa min. Kai dai kawai ka amsa min tambayoyina.
Babu wani abin da ya taɓa shiga tsakanina da ita. Kai, duk abin da ta gaya maka na yi, to na aikata. Babu wani abin da yake damuna face kisan yana ta da shi da iyalai.
Ka zuciyarka, kai ma sai ka ƙona zuciyarta, kuma ka sha alwashi, ka yi mata alƙawarin cewa kai fa a duk sanda ka ɗauki alƙawari, tunda saƙo ka faɗa a gaya masa ko? Amma ka sani, wannan zagin da ka yi kamar Chief of Justice da kuma Minister for Justice na ƙasa ka. Yaya za ka biyo ni, ko akwai wani saƙo da ya kamata ka faɗa min ne?
Ba na so ka yi amfani da abubuwan da ka samu a gurina. Ina so mu koma ciki, akwai abin da zan gaya maka.
Ai na zaci mun gama.
Kai haƙuri mu koma. Akwai wani sirrika ne nake so in faɗa maka. Sannan na kira ka ka dawo ne don faɗa maka waɗansu sirrika don ni nawa sirrin sirri.
Sirrinka? Wani irin sirri kenan?
Na yi aure wata ɗaya kafin rasuwar Alhaji. Kuma a gaskiya ina son matata, ba na so mu rabu. Saboda idan har aka bayyana abin da ya faru tsakanina da Sadiya a kotu, to a gaskiya Fadila za ta bar ni har abada.
Abu ɗaya ne kawai nake so in sani, Rabiu.
Me kake so ka sani, barista?
Ina so in san me kake nufi da sai ka ƙona wa Sadiya rai. Kuma wani alƙawari ka ɗauka wanda har kake ikirarin cewa sai ka cika wannan alƙawarin. A matsayina na lauyan Sadiya, dole in yi zargin da hannunka dumu-dumu a cikin wannan gagarumin kisa da aka yi. Musamman yadda na ga zuciyar Sadiya ta ƙone, idanunta hawaye sun kafe, fuskarta ta kumbura, har tana fatan mutuwa wa kanta da kanta.
Gaskiya kafin na yi aure, akwai yunƙurin sai na yi lalata da ita. Amma daga lokacin da na yi aure, na ɗauki wannan tunanin daga cikin zuciyata. Yanzu haka kana tunanin cewa zan iya kashe ɗan uwana na jini? Sannan kada ka manta fa 'ya'yan nan nasa ba wanda bai ɗauke ni tamkar mahaifi ba. Sannan ba sa bambanta ni tsakanina da iyalan shi. Sannan ni kaina iyalina ba sa bambantuwa tsakaninsu. Dan me zan warkaza wannan gidan mai tarin albarka a ciki? Bismillah, zauna. Wato barista, babu abin da yake bakanta min rai kullum sai mutuwar ɗan uwana uwa ɗaya uba ɗaya.
Har yanzu baka sanar da ni abin da nake so in sani ba. So nake in san me kake nufi da sai ka ƙona wa Sadiya rai. Sannan wani alƙawari ka ɗauka wanda kake da alwashin duk daren daɗewa sai ka sauke.
Barista, kafin na yi aure, gaskiya na ɗauki alwashin sai na nemo duk wani abin da na san cewa zai iya sa ta bacci, in sa mata abinci ko a ruwa. Idan ta ci, ta kwanta bacci, ni kuma har in samu in biya buƙata ta haka. Sai da na tunkaro aure, sannan na fasa yin wannan abin kuma na roƙi Allah da ya yafe min. Wannan shine iyakacin gaskiya ta tsakanina da Allah.
Shikenan.
Amma barista, baka bani tabbacin cewar ba za ka bayyana maganar da muka yi da kai a kotu ba. Saboda a gaskiya babu abin da nake tsoron rabuwa da shi face Fadila. Domin muddin san labarin nan ba za ta taɓa dawowa har abada ba.
To ni ma ina buƙatar da ka yi min wani abu guda ɗaya.
To,
Ina so ka zama ɗaya daga cikin shaidun da za su ba da shaida a kan Sadiya a kotu. Waɗanda za su faɗi cewa Sadiya ba za ta taɓa iya aikata laifin da ake zargin ta aikata ba.
Amma ban sani ba ko kana ganin za ta iya aikata wannan laifin?
A haba haba. Ai Sadiya ma mace kama da masu Allah ma ya kiyaye, ai ba za ta aikata wannan laifin ba.
To shikenan.
Okay.
A gaida Fadila ko?
Za ta ci insha Allah. Na gode. Sai dai ban kama komai ba.
A kanka da.
Eh?
Na samu abin da nake so.
To ba matsala. Kawai, ma fa mutanen nan masifa ne su, duk abin da suke so sai sun samu, sai sun samu.
Ka daure ka ƙarfin zuciyarka, Rabi'u. Mutuwa tana kan kowa. Yadda suka wuce mu ma wata rana za mu wuce. Yadda na ga yau ka dawo a cikin damuwa kamar damuwar ka.
Wai wani lauya ne ya zo sami a gida. Ina mun waɗansu tambayoyi akan iyali da take, sannan yana ƙoƙarin ya kare ta. To yana sanin tambayoyin kawai su ne suka bata mana wani shirme da yake nema yanzu.
Yana kare ta akan ba ita ta kisan ba ne ko kuma menene nufinsa?
Eh, wai shi aka naɗa akan ya kare ta, kuma sannan yana ganin.